إيه شهر الخير يا أعظم شهري.
Haka za a tilasta maka a ta turo maka hotunan da baka ƙauna gani. Ko ba haka ake ciki ba yanzu? In ka fita kan titi, mata da suke tsirara suke yawo, haka suke ga sunan gabanka. In ka tafi duk makarantun nan namu, universities da tertiary institute, haka mata suke ga sunan kama abin nan. Ta irin wannan lokacin kaga kai in ka ce za ka rintsa idan ka, shin
من ذنب ووزر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar. Muna 11 ko? Muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1442 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya nuna mana, wanda ya daidai da yau muna 24 ga watan 4, shekara ta 2021. A lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa a wannan wata mai albarka mai alfarma, makaranta ta Ramadan wacce take gudana a wannan masallaci na Zamzam. Muna cikin Suratu Tauba. A jiya mun tsaya kan aya ta 12, za mu ɗora kan aya ta 13. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum? Ah, shin ba za ku yaƙi mutanen nan da suka warware wato alƙawarin da suka yi da ku ba? Ba kwa yaƙe su ba tun da sun warware alƙawarin da suka ƙulla da ku ko kuka ƙulla da su? Wa hammu bi ikhrajir rasul, kuma suka himmantu wajen fitar da manzo daga garinsa, ita ce Makka kenan. Wahum bada'ukum awwala marra, kuma su ne suka fara tunkara ku da yaƙi farkon farawa. A takhshawnahum, shin kuna jin tsoron su ne? Afallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Ai Allah ya fi cancanta ku ji tsoronsa in kun kasance muminai ne ku. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aidikum, ku yaƙe su, Allah ne yake so ya yi masu azaba da hannayenku, wa yukhzihim, kuma ya tabar da su, ya wulakantar da su, wa yansurkum, ku kuma ya taimake ku, alaihim, a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, Kuma ya warkar da wato zukatan wato muminai kenan a bisa abin da aka yi masu mara daɗi, a warkar masu da wannan damuwa da suka samu, shine wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma ya warkar da kirazan wato mutanen da suke su ne muminai, shine a cire masu baƙin cikin da da suka samu. Wa yuzhibu ghaiza qulubihim, kuma ya tafiyar da baƙin cikin da ke cikin zukatansu kenan, shi ma duk a share masu shi. Wa yatubu Allahu ala man yasha, kuma Allah zai karɓi tuban wanda ya so, wanda ya ga dama ya daina abin da yake, to Allah zai iya gafarta masa. Wallahu alimun hakim. Lallai Allah alimun masani ne, hakimu ko mai hikima cikin aikinsa. To in ba a manta ba, tun jiya mun karanto aya da ta nuna cewa wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Tun jiya aya da muka tsaya a kanta, wacce take da irin wannan bayani cewa idan suka warware alƙawuransu da suka ƙulla da ku, wato in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim, bayan sun riga sun yi alƙawari da ku na za a yi zaman lafiya, za a yi zaman ba za mu yaƙe ko ba za ku yaƙe mu ba, ba za a haɗa kai da mu a yaƙe ko ba za a haɗa kai da ku a yaƙe mu ba. To idan suka warware wannan alƙawarin kuma wa ta'anu fi dinikum, suka soki addinin ku, shine ya zan suna aibata manzo, suna aibata addinin da ya zo da shi, suna aibata Ƙur'ani, to sai Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci. Muka ji su ne manya-manya irin su Abu Jahal, su Utuba da sauransu, su ake nufi. Don aka karya manyan, to saura su kuma hesibi. Amma in aka ce ƙanana ƙananan, manyan na nan, to tsiyana na. Sai Allah ya ce ku yaƙi shugabannin kafircin, innahum la aymana lahum, babu cika alkawari tattare da su, la'allahum yantahun, ko za su bar abin da suke. To shine wannan ayar sai aka ƙara, ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum. Ah, shin me yasa ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alkawarin su ba tare da ku? Sun yi alkawari suka warware. Wannan alkawari malamai sun wato ɗan saba wajen bayanin wani alkawari ne kuma ya suka warware ɗin. Wasu suka ce yaƙin Badar da suka taho, amma magana mafi rinjaye shine ba wannan ba ne. Lokacin da Annabi ya zo Hudaybiya, ya ƙulla alkawari, wato ya yi yarjejeniya da wasu ƙabilu. Daga ciki akwai ainihin ƙabila da ake kiranta ainihin wato Khuza'a. Annabi ya yi yarjejeniya, ya yi ƙawance da su. In aka ce kai ƙawance da wata ƙabila ko wata jama'a, shine ba za a haɗa kai da su a yaƙe ka ba, ba kuma su za su yaƙe ka ba, kai ma ba za ka yaƙe su ko ba za a haɗa kai da kai a yaƙe su ba. To Annabi ya ƙulla alƙawari na zaman lafiya da su Khuza'a. To sai wata ƙabila Banu Bakar, dama tun jahiliya suna yaƙi tsakanin Banu Bakar ko kuma Banu Bakara da kuma su wannan Khuza'a ɗin, suna yaƙi tsakaninsu. To su Ƙuraishawa sun ƙulla su kuma ƙawance da Banu Bakara. To wannan sai yaƙi ya haɗo su tsakanin wannan ƙabila ta wato ainihin Bani Bakar da kuma ƙabila ta Khuza'a. To sai su Bani Bakar suka nemi taimakon Ƙuraishawa su tallafa masu su yaƙi Khuza'a. Ita kuma Khuza'a ta ƙulla yarjejeniya da manzo, babu yaƙi tsakaninsu da shi, ko ba za a haɗa kai da wata ƙabila da take faɗa da shi ta yaƙi wannan ƙabila da suke yarjejeniya ba. Kun gane da kyau. Idan muka yarjejeniya da wannan ƙabila, wannan yarjejeniyar ta shafi wata can ƙabila da muke rikici, ba za ta yaƙe ta ba. In ko ta yaƙe ta, to kamar ta warware wannan abin nan da muka yi. Wannan ne sai ya sa su Ƙuraishawa da suka kawo hari ga Khuza'a, wacce ta yarjejeniya da manzo na zaman lafiya a matsayin ƙawarta. Kun gane? Da suka yi wannan yaƙi, sai daga baya suka gane to akwai fa rikici. Waccan Khuza'a sun yi abin nan ƙawance da manzo, in suka gaya mai zai iya yo tawaga ya zo ya yaƙe mu, mu Bani Bakar kenan. To shine sai suka su Ƙuraishawa, tunda su ne suka taimaka masu, sai suka yi shawara cewa su zo a sami manzo a bashi haƙuri, ko a ce dai bisa kuskure aka yi ko da mantuwa. To sai aka aiko Abu Sufyan.
A matsayin shi lokacin bai musulunta ba, kun gane, aka aiko shi ya zo Madina ya ba su musulmi haƙuri, wancan abu da aka yi ko dai bisa kuskure ko kuma bisa mantuwa. Abu Sufyan ya zo ya sami manzo a lokacin ma da ruwaya ta zo, kun san annabi na auren yarsa a Ramla bintu Abi Sufyan. Saboda haka da ta zo ya sauka, ta bashi masauki, akwai shimfiɗa ta manzo, ya je zai zauna, sai ta janye wannan shimfiɗa. Ya ce, a to shimfiɗar ni na fi ƙarfin in zauna wannan shimfiɗar ta ni na wato ta fi ƙarfi na kenan, ban isa in zauna irin wannan shimfiɗa ba. Kun sa Abu Sufyan babba ne a Makka, sarki ne mai mulki. To yanzu har wannan shimfiɗar ta fi ƙarfi na kenan, ko kuma ni ne na fi ƙarfinta? Sai ta ce, to wannan ne shimfiɗar manzan Allah ce, kuma kai ga halin da kake ciki har yau. Ma'ana dai bata bashi ba, ta shimfiɗa shimfiɗa ta kwashe ta ci jingine. Shikenan ya dawo wurin manzo ya ce, kaji kaji abin da ya kawo ni, abin da ya faru, mun taimaka ma kabila ta Bani Bakar yaƙin da suke da Khuza'a, kuma mun san kun yi alkawari da su Khuza'a kenan, shi yasa muka zo mu ba da haƙuri, kuma abin da muka yi kuskure ne. Annabi bai ce komai ba, ya gama duk bayanan shi, ya tashi ya tafi. To sai suka ji tsoron tunda annabi bai ce komai ba, lallai za su zo su ɗauki fansa. To shine wannan ya faru cikin watanni 17 zuwa 18. An yi wancan a sulhu Hudaybiya shekara ta 6 da hijira. To shekara ta 7, in muka ce wata 17 zuwa 18, kaga an shiga shekara ta nawa kenan? An shiga shekara ta 8 da hijira. To shekara ta 8 shine annabi ya taho da niyyar a buɗe Makka, amma kuma za a biya ta wannan ƙabila abin da ba ta daidai ba, ko ta saranda ko kuma a ɗauki fansa akan waccan ƙabila da aka kai hari da su. To shine aka zo aka yi fatuhu Makka ma ba tare da wani yaƙi ba. Kun fahimta da kyau. To shine a nan ake ba mu labari, ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, shin ba za ku yaƙi waɗannan mutanen da suka warware alƙawarin da suka ƙulla da ku ba? Sannan wahum wahammu bi ikhrajir rasuli, kuma su suka himmantu wajen fitar da manzo daga gidansa, daga garinsa Makka kenan, kamar da muka karanta da ku cikin suratul Anfal, wa yamku wato wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wannan shine daidaicin wa hammu bi ikhrajir rasul, suka himmantu wajen fitar da manzo. Shine fitarwan lokacin da suka yi ta kulle kulle waɗannan da suka kafirta, shawara guda uku: ko dai su ɗaure ka, shine liyusbituka, tsare kauri guda kai tashan azaba har zuwa ajali, ko kuma ainihin su kashe ka, ko kuma su fitar da kai. Wannan duk shawarwari da suka yi, ba ɗayan da suka iya yi, Allah ya fitar da manzansa ta hanyar hijira. Kun gane da kyau. To shine a nan ake maimaita wannan, ba su suka ma himmantu wajen fitar da kai ba, suka fitar da manzo daga garinsa. Sannan wahum bada'ukum awwala marra, su suka fara yaƙa ku. Me ya fara yaƙa? Shine alƙawarin da aka yi kasu taɓa duk wata ƙabila da kuka yi alƙawari da su na yarjejeniyar zaman lafiya, kuka yi ƙawance, kasu taɓa su, suka warware suka je suka taɓa su. Ashe kenan tunda sun yi wannan, yanzu kenan a takshawnahum, kuna jin tsoron su ne? Ba za ku je ku kai masu yaƙi ba, ba za ku kai masu hari ba. Allahu ahqqu an takhshawhu, Allah shi ya fi cancanta wato ku ji tsoronsa, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai ne. Kuna fahimta da kyau. Wanda suka ce a'a, Badar ake nufi, domin a Badar ne wato su suka zo suka fara yaƙar manzo, suka taho da nufin yaƙi, aka zo aka yi a Badar. Wasu suka ce shi abin da ake nufi kenan, amma abin da malaman tafsiri galibi suka tafi, sun tafi akan cewa a wancan warware alkawari da suka shi ake nufi.
Na yaƙar su Ƙuraishawa da suka taimaka ma Bani Bakar ta yaƙi ƙabila ta Khuza'a wacce ta ƙulla alƙawari da manzo, shine ake faɗi a nan wurin. Haka yawancin malamai suka tafi a kai, an gane da kyau. Amma wancan abin da ya faru a Badar mun karanta shi, an yi bayanin wannan ko? A wata yara ma da Allah ke cewa wato ainihin yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Suna fitar da manzo da ku daga garin ku kenan, ku muhajiruna, kawai ba dan komai ba sai dan kun yi imani da Allah Ubangijinku. Wannan dai abin da yawanci malaman tafsiri suka tafi kenan, cewa wancan warware alkawari da suka yi, suka je suka taimaka su Ƙuraishawa wata ƙabila ta yaƙi wata da ta ƙulla alkawari da manzo, shine ya jawo wannan. Allah ya ce qatiluhum, ku yaƙe su, yu'adhibuhumullahu bi aidikum, Allah ne ke so ya musu azaba da hannayenku. Wannan kuma an dawo magana yaƙin Badar kenan. Kaga yaƙin Badar, Allah ne ce ku yaƙe su, Allah ke so ya masu waɗannan manya-manyan kafirai azaba da hannayenku. Kaga aka suka baro Makka suka taho Badar, sannan suka zo aka riƙa kakkashe su, manya-manyan gumaguman da suka hana musulunci tafiya a lokacin da aka kashe su. To Allah ne ya ce yayi wannan ne yana so ya masu azaba da hannayenku, sannan wa yukhzihim, ya tabar da su, ya wulakantar da su. Ba wulakanci sama da shi abokin gaba ya zama an ci nasara a kan shi, yana ji yana gani ya rasa yadda zai, abin da bai ƙauna ya ɗaukaka. Haka aka yi masu, aka kakkashe su, musulunci ya ɗaukaka ya ƙarfi, sannan kuma aka sami ganima, aka kuma ribace waɗansu. Wannan babu abu mai damuwa irin abin da ya same su irin wannan, kuma ya zama abin da annabi ya ce wato ƙarara cewa dama Allah ya alkawarin zai taimake shi. To shine Allah ya ce wa yansurukum alaihim, kuma Allah zai taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma zai warkar da abin da yake damun muminai na ciki, wato mutane muminai na zuciyarsu da abin da aka yi masu. Wasu waccan kabila ta Khuza'a, yanzu an zo an yi ma fatahu Makka, kenan sun sami kwanciyar hankali, ba wata kabila kuma da ma za ta sake tunanin yaƙarsu. Ko kuma a'a, in Badar ake nufi, abin da ya faru a Badar, duk mumini zuciyar shi ta yi sanyi, domin lokaci ne da aka tattaro makiya addinin Allah gaba ɗaya aka gama da su. Duk wani wanda dama shine da dukiyar shi da matsayinsa da tsiyatakun shi yake hana musulunci tafiya, sai da aka gama da shi, ko kisa ko kuma ribata. To kaga zuciyar duk mumini za ta yi daɗi a wannan lokaci. Wa yuzhibu ghaiza qulubihim, kuma ya tafiyar da abin da ke cikin zukatansu, wato na bakin ciki. Wa yatubu Allahu ala man yasha, Allah yana karɓar tuban wanda ya so. Malamai suka ce kama Abu Sufyan. Abu Sufyan da shi, Abu Sufyan shine shugaban ayari na kasuwanci, ya gudu da kaya ba a samu ba. Abu Sufyan shine jagoran yaƙin Uhud da aka yi, shine jagora, shi ya ja wannan tawaga aka zo aka yaƙin Uhud. Abu Sufyan bai shiga musulunci ba sai da aka zo fatuhu Makka. Kaga shekara nawa kenan? 8. To shine malamai suka ce shi ake nufi, Allah zai karɓi tuban wasu, duk abincin da aka yi ya zo ya musulunta, shikenan Allah ya gafarta mai. Shi musulunci duk abin da wanda ba musulmi ba ya daga da ya musulunta an share mashi. To shine a nan zaka ga Allah ke gaya mana tun daga wancan har yau har gobe, duk wani mai tsiyataku in ya tuba ya bari kafin ajali, Allah gafurur rahim ne, kuma Allah mai jin kai ne. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. Mai Allah ya ce?
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Na'am, Allah madaukake ya ce am hasibtum an tutraku wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. A shin yanzu kuna tsammani, kuna zato ne an tutraku, a bakku haka kawai sasakai, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, Allah bai tantance waɗannan da za su yi jihadi a cikin ku ba, walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, Kuma waɗanda ba su riƙi wani Allah ko kuma wani manzo ko kuma wani mumine, duk ba su riƙe su walijan a matsayin makusanta masu ba su shawara ba. Alwalij shine albitan, wato bitana na kusa da kai wanda ka yadda da shi, yake baka shawara, kake sirri da shi. To a shin kuna zaton kawai daga kun ce ku mumine ne, kun imani, shikenan kawai sai a baku haka nan? An sai shi Allah ya sani dama. To amma yana so ya tantance muminai ma su sani suwaye ne muminan na gaskiya. Shine ana aka ce am hasibtum an tutraku, shin kuna zaton za a bar ku haka kawai ku muminai, muhmilina kenan, ba tare da an jarabta ku ba? Jarabtawa shine walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, an ba tare da Allah ya tantance ya san suwaye masu jihadi a cikin ku, wanda za su iya ba da ransu, za su iya ba da dukiyarsu, za su iya ba da lokacinsu saboda ɗaukaka addinin musulunci. Domin musulunci zai sami ƙalubale, zai sami masu faɗa da shi, masu son su murƙushe shi. To kawai ku daga kun ce kun imani shikenan sai a bakku ba tare da an tantance to suwaye kuma za su zo su kare addinin, suwaye za su taimaka ma musulmi? Shine wato allazina jahadu minkum walam yattakhidhu min dunillah, kuma Allah bai tantance ya san waɗannan da ba za su riƙi wani ba Allah ba, wala rasulihi, ko ba za su riƙi wani ba manzo ba, walal mu'minina walijan, ko ba za su riƙi wasu daban masoya ba mu'mina ƴan uwansu ba, su riƙe su a matsayin makusanta. Shine walij kenan, dakhil, wanda yake kusa da kai. Sai Allah ya tantance yanzu in wani abu ya taso, to yaya za a yi addinin, za a tsaya a kare shi? To yanzu Allah nan ne zai tantance ga mumine na gaskiya. A'a, za a noƙe shikenan a bari a ta ci mai musulunci, a ta mai cin kaca, sannan kuma za a zama tare da Allah, ko za a tafi a ta shirka? Kasan wasu da wani abu ya zo sai su ce to wace hanya za a bi a fita? Lokacin da Boko Haram ɗin nan ya zo ake ta harbe-harbe ne, ce to a je a samo irin masu rufa idan nan mana, a samo su mana, irin masu magungunan nan da bindiga ba ta cin su, sannan ga su da rufa ido da wane ne, a je a samo su mana a haɗa su da su. To su waye waɗannan? Menene rufa ido? Menene duk waɗannan tsafe-tsafen da ake yi? Kaga koma baya kenan. Abin in ya samu ba za ka zo ka ce yaya duk wani bala'i da ya faru ai ya sami na farko, ya suka yi, ya suka fita, koma suka yi tsafi suka koma suna yi. Ai ba maganar tsafi, musulmi bai da abin da zai sadda duk bala'in da ya samu sai dai ya koma ga Allah, ya sake gyara alaƙar shi, dangantakar shi da Allah, ya kyautata alaƙar shi wajen masa biyayya da nisanta saba masa, ya kyautata alaƙar shi da manzo, bin sunnarsa kenan, ya kyautata alaƙarsa da siran magabata, ya sahabbai suka ya suka tunkari duk wani bala'i irin wannan da ya zo masu. Amma an ka ce a koma harkar tsafi, a tafi a ɗauko 'yan banga, 'yan tauri wanda suke wuƙa ba ta cin su ko bindiga ba ta cin su, duk wannan shirme ne kawai, ba ita ce hanyar fita ba. Shine nan ake faɗi wa lam yattakhizu min dunillahi ko walijan, ba su riƙi wani ba Allah ba. Duk bala'in da zai same su za su koma su dogara da Allah, shi za su sa, shi zai taimake su, shi zai tallafa masu, shi zai kare su. In sun sami saɓanin haka sun san Allah ne ya kaddara masu, amma ba za su taɓa kauce hanya ba a tafi wurin wani boka, wani matsafi, wani malamin tsibu ya yi kaza. Shi me zai yi banda wannan ya ƙara dulmiyar da kai? Ga azaba gaban ku, sannan kuma ga rasa imani. Ai daidai lokacin sannan za a daɗa soke harkar bokanci, harkar tsafi, harkar komai, a dawo a koma kuma ga Allah, ai riko da Qur'ani, ai riko da sunna, ai riko da hanyar magabata. To shine nan ƙararrafa ake gaya mana. Shin kawai da kun yi imani shi kenan sai a baku? Ba za a jarraba ku ba a ga suwaye za su yi jihadi su kare addinin Allah, suwaye kuma ba za su riƙi wasu daban ba, za su riƙi Allah, ba za su riƙi wasu ababa daban ba ba Allah ba. Sannan suwaye ne za su riƙi manzo, ba za su tafi su ta abubuwa wanda ba na manzo ba. A tsarin abin da ake na neman mafita yanzu kamar Najeriya ne da take da musulmin Najeriya, abin da ake ta masu, kamata ya wannan aya su sa ta gaba, su kalle ta da kyau. Shin wai abin da ake mana yanzu ya kamata mu koma mu gyara alaƙa mu da Allah, a daina saƙo, a daina zunubi, A daina saba ma Allah kuma a riƙa ɗa'a abin da Allah yake so a yi masa, shi ya kamata mu yi, koko kuma daɗa saban Allah ya kamata a yi? Me mafita? Mafita shine a koma a gyara alaƙar mu tsakanin mu da Allah. Sadda Allah zai kawo ɗaukinsa ba mu sani ba, sadda zai ba mu kariya ba mu sani ba, amma sadda ana abubuwa ana mana marasa daɗi, to sannan kuma ya koma alaƙar mu da Allah babu kyau, to Allah zai ban mu da su, dama ba za mu iya ba. A'a, alaƙar mu da manzo, ya bin mu da sunna take, sau da ƙafa ne ko sunna ya canke muke mata? Sunna irin ta layya, tunda za a ci rago, za a ci nama, muna so. Sunna aure, tunda za a yi jima'i, za a ina so. Amma sauran sunnoni wanda suka saba ma son zuciyarka, ka share su. Dole sai mun goma mun gyara alaƙa mu. Shine nan aka ce wala rasulihi, ko shin kawai za a bar mutane ba an jarraba su ba ga suna tare da manzo ko kuma tare da wani sa? Haka nan walal mu'minina, haka nan mu'minai ɗan uwanka kake tare da su ko ka watsa da su tuni saboda duniya, wani abu can ya haɗa ko ta ƙungiya, wani harkar asiri da kuke, wani camfe-camfe, tsafe-tsafe wajen, ko kuwa kuna tare da muminai ko kun riki wasu daban, shine walijan kenan. Wallahu khair, wallahu khabirun bima ta'malun. Allah ya ce Allah shine khabirun, mafi sanin duk abin da kuke aikatawa, duk abin da kuke Allah ya sani. An ce khabir, wanda ya san ciki da waje kenan. Ba abin da zaka ɓoye ma Allah, abin da zaka aikata kan ka aikata ma Allah ya san shi, kan ka aiwatar da abin Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka, ya san abin da cikin zukatanmu nan duka. To ka ga mai wannan sifa shi ya kamata ka ji tsoro, ji tsoro, tunda shi ya san halin da muke ciki. Mai Allah ya ce?
ما كان للمشركين أن يأمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Na'am, kafin wannan ayar, Ibn Kasir kun san ya kawo aya yakan ƙoƙarin ya fassara ta da wasu ayoyin. Ga wasu ayoyi nan da ya kawo wanda suke da alaka da am hasibtum din can. Aya da take cikin suratul Ali Imran, a cikin suratul Ankabuti, Allah ke cewa alif lam mim asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif lam mim, Allah ne masanin abin da yake nufi da wannan harufan. Asiban nasu an yutraku, shin yanzu mutane suna tsammani kawai a ƙyale su, an yaqulu amanna, dan sun ce mun yi imani, wahum la yuftanuna, wai ba za a fitintine su da abubuwa ba daga baya wanda za a auna imanin su? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah ya ce hakika mun fitini, mun jarabci wanda suke gabanin su. To shi yasa kenan imanin ka dan uwa, dan kai imani ba kawai shi kenan ba wai ka tsira. Abu yau saban da ake a ban ƙasar nan kadai, wanda wani saban ma gashi nan tilasta maka shi za a yi. A me tilasta? Yanzu ka ce waya za ka hau kan intanet, kana so kai browsing kai na wani abu da ya shafi iliminka, kana budewa sai ka ga hoto za a fara turo maka. Hoto na me? Na tsiraici. Yanzu sadda aka turo ma ka buɗe wannan fejin, kai ka abin da za ka karanta da man hoton da za ka gani, ka yi niyyar kallon shi ne? Haka za a tilasta maka a ta turo maka hoton da baka ƙauna gani. Ko ba haka ake ciki ba yanzu? In ka fita kan titi, mata da suke tsirara suke yawo, haka suke ga sunan gabanka. In ka tafi duk makarantun nan namu, universities da tertiary institute, haka mata suke ga sunan kama abin nan. Fa irin wannan lokacin kaga kai in ka ce za ka rintsa idan ka, shin haka za a baka kawai ba za a jarabta ka ba? Sai an jarabta ka. Abin da baka so ga suna a gabanka na saɓo, haka za ka yi ta gani. Rediyon nan yanzu in za ka buɗe ka ji labarai, sai an sa kiɗa kafin ka fara ji, sai an buɗe maka kunnanka da kiɗa tukuna, ko kuma a rufe da kiɗa. Duk abubuwa ne ga suna na fitina.
Wanda za a jarabce ku da su, shin kuna zaton daga imani shikenan ba za a jarabta ku ba? Allah ya ce an jarabta na farko. Ko kuma a yau ka yi imani a gidanku, kai sunna za ka bi komai, kaga dai an tsane ka, ana maka izgilanci, abokai ne maka, "Ustaz, ha kai sarkin wa'azi." Wanda an yi abun kai magana shikenan ya sa maka suna a gidanku fa, haka a layin kuwa ko a unguwarku ko a majalisar ku. To haka kawai dan kai imani sai a ƙyale ka, ba za a yi nan ba. Na farko an masu, kun sa akwai wanda ake ɗauko zarto a cikin al'ummomin da suka gabata a sa ana gigarawa dan a raba su biyu saboda imani kawai. Ba a wannan ba, annabi ya ba mu labari. Kashe kaga duk abin da zai same mu yau a musuluncin nan, wallahi mu gode mu Allah, ba a yi mana abin da ake mana farko ba. Ka je ka karanta tarihin su Bilal, su Sumayya, su Ammar, su Yasir, ka ji abin da aka masu azaba. Yau kai so nawa aka mare ka, an kore ka daga unguwarku ko daga gidanku ko daga garinku saboda musulunci. Ashe kaga duk halin da muke ciki sai mu riƙa gode ma Allah. Saboda haka Allah ya ce yana yin wannan ne na jarabta wannan da duk ake ganin wannan ibtila'i din. Walaqad fatanna alladhina min qablihim wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah yana yi ne dan ya san masu gaskiya a cikin ku, dama shi ya sani, ya bayyana abin kowa su sani, sannan kuma dan ya san makaryata. Wani za ka gaba da gaske yake ba, da ya je ya jarabawa kaɗan sai ya tattara ya watsa. Wajen riko da gaskiya, riko da sunna, riko da addini, da an jarabce shi a samun shi, da an jarabce shi a kasuwar shi, da an jarabce shi inda yake zaune, sai ka ga ya kawai shi kenan ya koma gidan wato ruwa ake cewa. Allah ya tsare mu. To wannan duka sai mu lura da shi da wata aya cikin Ali Imran da Allah ke cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Shin yanzu shin kuna zato ne kawai ku shiga aljanna kai tsaye? Allah bai tantance ya san suwaye masu jihadi a cikin ku ba, sannan kuma ya san suwaye ne masu haƙuri? Sai an yi wannan. To haka musulunci yake tun daga wancan lokacin har yau har gobe. A wata yara Allah cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyudla'akum ala al-ghaib. A cikin suratul Ali Imran ita ma aya ta 179 Allah ke cewa Allah bai kasance zai bar muminai akan abin da suke akai ba kawai gaba ɗayansu an taho yu, a'a, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai an tantance khabith, munana, daga cikin daɗaɗa, sai an tace masu imani na gaskiya da kuma wanda suke dama ƙarya suke, ba da gaske suke ba. Amma kana Allahu liyudlakum ala ghaib, sai dai Allah baya tsinkaye da ku akan gaibinsa. Waye ne khabisi, waye ne ɗayyib, kai baka sani ba, ayyuka suke nunawa. Allah ka sa mu a cikin mutane masu imani. Wannan aya ta gaba da za mu karanta, Allah ke cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah. Bai dace ba, bai kamata ba ga waɗannan da suke mushrikai su ce su za su raya masajidallah, wuraren ibada na Allah, wato masallatan Allah. Shahidina ala anfusihim bil kufri, suna masu tabbatan ma kansu da kafirci ta hanyar rantsa-rantsansu, za su yi rantsuwa su rantse da gumakansu. To bai dace waɗannan su za su raya masallatan Allah ba. Ula'ika habidat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Allah ya ce ula'ika, waɗancananka wanda suke kafirci, suke barna, suke bauta ma wani ba Allah ba, habidat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci, wa fin nari hum khalidun, kuma su masu dawwama ne a gidan wuta gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Innama ya'muru masajidallah man amana billah, kadai wanda yake raya wuraren ibada da Allah, masallatai kenan, shine man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, wa qama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai jin tsoron kowa sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Tabbas waɗannan su ne waɗanda za su kasance masu shiriwa, in ji Allah. To wannan aya tun ran nan mun ɗan fara magana a kanta ko? Cewa bai dace ba, haka Allah ya ce. Gashi nan Ibnu Kasir ya ce mayan bagi lil mushrikina billahi an ya'muru masajidallah. Masajidallah, akwai ƙira'a da ta zo da Masjid maimakon masajid. In an ce masjid, masallaci, wasu ka ce shine mai alfarma, Ka'aba kenan. A ce kun san a baya mun yi magana a da suka zo cewa gaba ɗaya ba su ba ɗaki mai alfarma, ko ba haka aka ce ba? A hajji wanda aka tura Abubakar radiyallahu anhu da Ali ibn Abi Talib da su Abu Huraira su shelanta cewa mushrikai ba su ba Ka'aba. Ai an yi wannan a baya ko? To tun da haka ne, ashe abin da suke na hidimar alhazai da shayar da alhazai da shi ɗakin a gyara shi a mai hidima, to ko da suna so za su yi shi ma duk ba a buƙata. Dan bai kamata ba ga mushrikai, haka Allah ya ce, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah. Bai kamata ba, bai dace ba, bai halatta ba ga mushrikai a ce su ne za su raya masallatai. In an ce masajid, dukkan wuraren ibada irin waɗannan masallatan namu, bai dace ba a ce mushrikai su za su raya su. To rayawa iri biyu ce: akwai rayawa ta ka gina, akwai rayawa ta a share su, a sa fitilu, a waye, in sun matsatsi a faɗaɗa. Wannan duk sunan shi rayawa. Kun gane da kyau. Sannan akwai rayawa ta a raya su da ibada, sallah, ambatan Allah, karatun Qur'ani, karantarwa, kama abin da muke dina cikin imaratul masjid. To duka guda biyun bai dace ba ga waɗanda suke shahidina ala anfusihim bil kufri, suna masu shaida ma kansu da kafirci. Me shaida? In za su yi rantsuwa, za su rantse da Lata, kamar yadda kai za ka yi rantsuwa za ka rantse da Allah, su za su rantse da Lata da Uzza da Yagusa. To haka nan su kuma za kuma su kira Allah, za su kira su haɗa shi da abin shirka. Ai in ka zo kana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, ko innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ko ba haka ke faɗi ba? To sun zo za su ce labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikun laka huwa laka wa ma malak. Ko haka suke faɗi? Wato wai ba abin bautawa sai kai, illa sharikun huwa laka, sai wani dai ɗan abin tara wanda shi ma dai naka ne, amma a iya tara shi da kai, tamlikuhu wa ma malaka, kai ka mallake shi kuma da shi ma abin da ya mallaka duk dai. To sai dai shi za a ɗan haɗa ka da shi. Ka san wannan gumakan da suke bauta, cewa suke su ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu ga Allah kusancin daraja. Mu ƙazamu ne, masu datti ne, abin da muke masu ne masu tsarki, su za su kusantar da mu zuwa ga Allah. Shi kenan abin da muke masu. Ko kuma aka kira wannan abin da ake sunan shi bauta. Kun gane da kyau. To tunda sun shaida ma kansu da kafirci, in za su kira Allah su haɗa shi da wani abin tarayya, in za su yi rantsuwa su yi rantsuwa da gumakansu, to bai dace a ce su za su zo su raya Ka'aba ba. Ko kuma an ka ɗauki magana amma ce, bai kamata shine wani kafiri wanda a yau in ya tashi zai ce Isa Allah, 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 Maryam Allah, ya zo ya gina muku masallaci ba. Ba buƙata, ba buƙata. In talauci ya kai ba za ku ginawa ba, ku share ƙasa ku yi sallar ku. Annabi cewa ya ju'ila liyal ardu kulluha masjidan wa tuhura. Allah ya sanya man ƙasa gaba ɗayanta ta zama wurin sujuda, kuma wurin da in ka rasa ruwa ka buga kai taimama kai sallah. To me ne za mu ji labari a Yola nan, Adamawa, wani Kirista ji ya gina ma musulmi wai masallaci, ya yi coci kantamemiya, ya yi asibiti kantameme na Kiristoci, ya yi makaranta kantamemiya ta Kiristoci, ya gina gidaje 81 don na 'yan gudun hijira na Kiristoci, sai 'yan tsirarin musulmi su kuma ya gina musu masallaci saboda yaudara. Kuma musulmin wurin su kuma saboda lalacewa duka. To gashi dai abin da Allah ya ce bai dace ba, bai dace ba, saboda mai suna nan suna shirka su, suna kafircin su. Kiristoci suna bauta ma wani Allah ne, koko musulmai ne su? Da su da Yahudawa dukkan su. Haka nan Ibn Kasir ya faɗi a nan wurin. Saboda haka sai Allah ya ce wa finnari hum khaliduna, su masu da aikin su ulaika habitat a'maluhum, aikin su ya rushe saboda shirkar da suke, wanda suke shaida ma kansu da kafirci. Shirka tana rushe aiki ne gaba ɗaya, yan uwa.
Duk wanda ya shirka, aikin shi ya rushe gaba ɗaya. To kaga Allah ya nuna mana aikin su rusasshe ne. To dan me yasa za su zo su yi mana wani masallaci? Ba mu buƙata. Ko kuma da Ramadan wai su zo za su kawo kayan buɗe baki a karɓa saboda tsintsar talauci da kuma rashin abin nan. Dan me yasa zaka ci abincin? Sai ka ci ka sha ruwa mana, ka ci abin da Allah ya hore maka ka hakura. Duk wannan ba daidai ba ne. Rushewar musulunci ne da kuma rashin imani da rashin kame kai. Dan me yasa zaka nuna buƙatar ka ga wani wanda ba musulmi ba? Sai Allah yake cewa fi narihum khaliduna. Sai aka ce inna ma ya amuru masajidallahi, kadai wanda yake raya masallatai, wuraren ibada na Allah, ko rayawa ta ilimi, ko rayawa ta sallah, ko rayawa ta a gina su a sa fitilu a wannan, to ga wanda suke yi nan. Allah ya ce man amana billahi, sai wanda ya imani da Allah. To Kiristoci da Yahuda sun yi ne? Wannan ƙungiyoyin da ake ta bazowa na yaudarar banza, kuɗi miliyan 100 je su kashe miliyan 99 duk a kafircin su, ɗau miliyan 1 su kashe muku, shikenan ku ta tsalle kuna abin nan. Allah ya sauƙaƙe. Ya kamata mu gane, sai wanda ya imani da Allah wal yawmil akhiri, kuma ya imani da ranar lahira, wa qama salata, kuma yake tsayi da sallah yadda take, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai jin tsoron kowa sai Allah. Ba jin tsoro na ɗabi'a ba, ga kura nan a ce an sako ta zaka gudu kana jin tsoro, ba wannan ake nufi. Wannan tsoro ne na ɗabi'a. Ga maciji nan kauce, wannan duk ba shi ba. Tsoron da ba a ma kowa shi sai Allah, to ba sa ma kowa ba Allah ɗin ba. Kuna fahimta da kyau? Shine walam yakhsha illa Allah. Sai Allah ya ce fasa ulaika an yakunu min muhtadin, tabbas waɗannan su ne wanda za su kasance shiryayyu masu wannan sifofi. Saboda haka kun ga ƙarƙashin wannan ne Ibn Kasir ya kawo hadisi cewa ashe wato masallaci masu gina shi su ne muminai. Shi yasa ma aka kwaɗaita cewa wanda duk ya gina, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci dan Allah ba dan a ciyaye ba, to za a gina mai gida a gidan aljanna. Saboda haka sai mu lura, duk in za ka gina masallaci to ka sa ikhlasi, ka yi dan Allah. In ka yi, to sababi kai kuma Allah zai gina maka gina gobe kiyama. Allah ka sa mu gane. Ƙarƙashin wannan Imamul Bukhari ya yi babi a cikin sahihinsa, ya ce babu ta'awun fi bina'il masjidi, babin taimakekeniya wajen gina masallaci. Sai ya kawo ayoyi a wurin. Me yake nufi? Tunda ba wanda suke aka yadda su raya masallatai sai muminai, su wancan an hana su, ko za su kawo dalolinsu da biliyonsu ba a so. To kenan wa zai yi? Muminai. A shakkina ana nuna ku, to yanzu tunda su an hana su, wajibi ku haɗa kanku yadda za ku gina wurin ibada ku, ku gina shi ya ginu ginin da ya dace yadda za ku ji daɗin ibada. Ba ku ku gina kantama kantaman gidajen ku ba, amma wuraren ibada ku suna nan babu kyan gani, ko kuma ba gyarawa, ba kamsasawa, babu sharewa, babu duk abin da za a ji daɗi. A'a, Imamul Bukhari sai babu ya ce babin taimakekeniya wajen gina masallatai, a gina wurin ibada yadda zai dace da mutane. In kun yi gidaje manya-manya, to sai ku gina masallacin kuma haka, wurin ibada ku ne. Ba za ku zo manyan gidaje shi ko masallaci Allah ga naka ɗan gefe ɗan tsut. Wannan an daina shi yanzu. In babu hali ka kawo wance ka a haɗa a sai fuloti full fuloti, a fitar da masallaci, ina tola yake, ina wurin alwala, ina wurin fakin. Wani haka ake so, wanda muka rasa a ƙasar nan kenan. Da wancan hadisin aka yi mai mummunar fahimta, kowa sai ya ce shi kada yake so gina masallaci, sai ɗan awon igiya ɗan firit yana yi, da an fara sallah wata ɗaya wata biyu ya cika, kuma a rasa yadda za a yi. Ko ba haka ake fama ba? To mu gyara fahimtar mu, ba sharaɗi ne sai ka gina masallaci kai kaɗai ba. Abinda Bukhari ya bayani, za ku taru ku haɗa ku sai babban fulotai, kuma a yi plan a daɗe ana yi, ba dole kuma sai kun gama ba, ku yi mana wasu zo su ci gaba. To da haka sai ka ga mun yanzu nan Kaduna in ka je wallahi sun fi Kano manya-manyan masallaci. Sai ga masallaci ƙato ka ce na Juma'a ne, amma kamsu salawa ne kawai, an kyautata shi gashi nan. Nan irin su Bauchi in ka je irin su, amma mu nan Kano yanzu ne dai abin alhamdulillah ya fara gangaruwa. Yanzu ga masallacin Zamzam ko da haka ake fama, ana sallah ana ta fama da gumi, ana abin nan, saboda can ba iska tana shigowa, can babu. To ma wanda Allah ke damƙa masu kuɗi, gobe baka san abin da zaka zama dan uwa. Kana na yanzu tsuhu zaune, kila nan da shekara 5 wani buɗe ya zo maka, ka kuɗance. To.
Wannan kuɗin da Allah zai baka, ka riƙa shawara da ma'abuta fannin. Mutum sai ya je ya gina ɗan masallacin hitsu, sannan ya zo ya ce gashi. Ka shawarci, a baka shawara, na sami kuɗi, ya zan yi, ina so zan yi kaza, sai a baka shawara. Ko ba dole sai a gidanka, duk inda hali ka je ka gina, kai dai a sama ma wurin yadda ya dace. Wannan ina faɗi ne saboda halin da muke ciki, yan uwa. Sai mu yi ta abubuwa, a zo yanzu sallar tarawih nan da ake, ana so a sha iska, ana so a sami da, sai ka ga babu, ana ta fama a matsayi. To ya kamata mu haɗu yadda muke gidaje, to mu haɗu kuma sai mu sai fuloti babba, sai mu masallaci. Allah ka sa mu dace. Duk ƙarƙashin wannan ayar, tunda an nuna masu wannan sifofin su suke gina masallaci, Allah ka saka mu cikin su. Mai Allah ya ce?
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Na'am, an sami athar daga Nu'man ibn Bashirin radiyallahu an, yake cewa anna rajulan qala ma ubali alla a'mala amalan ba'da al-islam illa an usqiya al-hajj. Wato wani mutum ne yake cewa ni ban damu ba bayan musulunta ta cewa in yi wani aiki da na fi so kamar cewa in zama ina shayar da alhazai. Bayan musulunta ta, to ba wani aiki da na fi so in yi sama da shayar da alhazai. Wa qala akhar, wani shi kuma ya ce ma ubali alla a'mala amalan ba'da al-islam illa an a'mura al-masajid al-haram. Shi kuma ya ce bayan musulunta ta ba wani abu da na fi sha'awa in yi sama da in raya wato masjidil haram, masallacin na mai alfarma, Ka'aba kenan, in ga ina raya ta, to ba wani aiki da nafi so sama da wannan. Wa qala akhar al jihadu fi sabilillah afdalu mimma qultum. Shi kuma wani sai ya ce ai jihadi fi sabilillah shine mafi falala daga duk abin da kuka faɗi ɗin nan. Daga nan wato ainihin fazajarahum Umar radiyallahu anhu wa qala, Umar dan Khattab yana tare da su suna tattauna wannan maganar, sai ya masu tsawa wa qala, ya ce la tarfa'u aswatakum inda minbari rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kar ku daga sautin ku a wurin mimbarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina ne wurin mimbarin manzo? Rauda kenan. Suna rauda suna wannan firar, annabi bai nan, yana cikin gidansa, amma saboda girmama manzo ya ce to kar fa su daga sauti a wannan wurin. Ka dubi yadda su sabai suke girmama manzo mala. La tarfa'u aswatakum inda rasulillah, eh, kada ku daga sautin ku. Ba sa daga sautin su na rashin abin nan girmamawa. Ya ce kar ku daga sautin ku a wannan wuri inda mumbarin manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Ya ce wa zalika yawmul juma'a, kuma gashi wannan musu da kuke ranar juma'a ce. Walakin iza sallaitul juma'a dakhaltu ala rasulillah fastaftaituhu fi ma ikhtalaftum fi. Amma idan na sallaci sallar juma'a, zan shiga wurin manzo sallallahu alaihi wasallam nema muku fatawan wannan abu da kuka sassaɓa. Wane ya ce shi abin da ya fi so yi menene? Shayarwa ko da alhazai. Wani ya ce a shi kula da wannan ɗaki ɗin. Wani shi kuma ya ce a'a, jihadi ya fi. To zan maku fatawa wurin manzo. Shine ana nan da ya faɗi wannan, fafa'ala fa'anzalallahu ta'ala aja'altum siqayatal hajji wa imaratul masjidil haram.
Shine ya je yi wannan, ya isar da saƙo, sai Allah ya saukar da wannan aya: Aja'altum siqayatal hajji wa imaratul masjidil haram? Shin yanzu kwa sanya ko kwa daidaita shayar da alhazai da raya masallaci mai alfarma, shine masjidil haram, kaman amana billahi wal yawmil akhir, kamar wanda ya imani da Allah da ranar lahira, wa jahada fi sabilillah, kuma ya jihadi domin taimaka ma addinin Allah? La yastawuna inda Allah, ai ba za su daidaita ba a wurin Allah. Wannan fa ya imani da Allah, sannan kuma ya yi jihadi, kun gane da kyau, ya yi imani da ranar lahira, sannan kuma ya kuma yi jihadi fi sabilillahi, zai daidai da wanda shi shayar da alhazai yake yi ko kuma a ɗakin yake gyarawa? Sai daidai? Wancan jihadi, kowa san falalar jihadi, kuma kowa ya san falalar imani da Allah da kuma falalar imani da ranar lahira. Yanzu kun san duk abin da ake fama na rashin imani ne da ranar lahira. Ah, wanda ya imani da ranar lahira, imani na gaskiya, ya san ranar da za a zo a titsiye shi: me yasa ka kashe wani? Me yasa ka taɓa dukiyar wani? Me yasa ka taɓa jinin wani? Zai yi? Ba zai ba. Amma wasu ji suke kamar magana ake kawai, magana tashi kiyama nan labari ce. Da da imani na gaskiya za a tashi, za a yi hisabi, mutane da ba su riƙa aikin da suke ba a yau. To kaga shine aka nuna ai ba za su daidaita ba. Wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah fa baya shirye da mutane azzalumai wanda suke akan kafirci kenan, ba su bar kafircin su ba. Ana so a nuna maka duk abin da kake yi na wani hidima, ko da asalinta ta lada ce, in ba imani ba, ba za a baka ladan ba. Kun gane da kyau? Ah, yawan ka zo kana shayar da mutane yanzu kamar kishin nan, a zo a baka ruwan sanyi, wanda ya baka nan arne ne. Yau ɗin nan rashin shinkafan nan, a jeho maka buhun shinkafa, amma an gama a ce arne ne ya baka. Ai abin alheri yayi. Kai kuma in kana so za ka iya karɓa, amma shi za a ba shi lada? Idan za a sauke kago gaba ɗaya, a zo a yi taraban shi, amma a ce daga Majalisar Ɗinkin Duniya yake. Kago, kayan madara, kayan abinci, kowane daban-daban, ai a gama a ce daga Majalisar Ɗinkin Duniya yake. Shin kuna tsammanin sun gama Allah zai ba su lada? Ko kwandala. Eh, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Haka Allah ya ce duk abin da kafiri yayi gobe kiyama, yadda ka san abin da za a barbaɗe a cikin iska haka zai zama. Ba shi da wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazanan. Ba ma a aje mizanin bale ma a auna aikin, ko sun yi babu shi a wurin Allah. Asalin lada shine imani. Sai ka zama musulmi to in kai ka za a ce za a baka lada, amma babu imani ina. Yasa duk abin da suke yanzu a duniya na wai su ne masu tausayi, su ne wani kaza kaza, duk aikin banza ne, ba su da lada a wurin Allah. Sai sun dawo su zama musulmi, to sannan suka yi sai a ba su lada. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah. Allah ya ce waɗannan da suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi fi sabilillah da dukiyarsu da kawunansu, a'zamu darajatan inda Allah, su ne mafiya girman daraja a wurin Allah. In aka ce darajat, to su waye a'zamu darajatan? Wanda suka haɗa wannan aiki, imani da Allah, sannan da jihadi da fi sabilillahi, kun gane, sannan da me? Sannan da hijira. Sun hijira, sun bar gidaddajinsu saboda addinin Allah, sannan kuma sun jihadi. To da Allah, suwa suka haɗa ukun nan cikin al'ummar musulmi? Sahabbai su ne muhajirunan nan da wasu suke zaga. Sun yi imani da Allah, sun bar gidaddajinsu, sun yi jihadi, dan da su aka yi Badar, su Uhudu, su duk gazwatul Ahzab, duk da su aka yi. To Allah ya ce su ne a'azamu darajatan inda Allah, mafiya girman daraja a wurin Allah. In ma da wani na da daraja, to darajar shi tana kasan su. Wa ula'ika humul faizun, waɗannan su ne masu rabauta da aljanna kinan gobe kiyama. Sai Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Yubashshiruhum rabbuhum, ubangijin su ne ke masu bushara, bi rahmatin minhu, da wata rahama ta musamman daga gare shi, wa ridwanin, da wata yarda ta musamman daga gare shi, wa jannatin lahum fiha, da gidaddaji na aljanna wanda yake nasu ne, fiha na'imun muqim, a cikin wannan gidaddajin aljanna akwai ni'ima Wato ɗorarriya. In an ce ma abun muqim, wanda dindindin yana nan da'iman wa abadan. Suna da ni'ima muqim ta kullun kenan, khalidina fiha abada, kuma su masu dawama ne cikin ita aljannar. Inna Allaha indahu ajrun azim, lalle a wurin Allah lada fa mai girma yake, domin shi zai ba da aljanna, ba ladan da ya fi aljanna. To wa ke ba da aljanna? Allah, yan uwa. To ashe kaga sai mu gane da kyau. Malaman tafsiri, Ibn Kasir ya ce za ku ganan aiki uku aka muƙabalance shi da abu uku ko? Imani da Allah, hijira, sannan jihadi fi sabilillahi. To sai aka muƙabalance shi da sakamako guda uku. Na farko shine rahmatun minhu, Allah zai masa rahama ta musamman daga gare shi. Kaga sahabbai sun ji daɗi, muhajiruna. Ko ana bayanin falalar sahabbai, yan uwa, sai an fara faɗin muhajiruna sannan a faɗi ansar. Allah ya riga ya ba su wannan, ba yadda ka iya, sai dai kai haƙuri. San su imani ne, fushi da su da gaba da su munafunci ne, kafirci. In ka ji baka son sahabban manzo, to maza maza tuhumi zuciyarka. In ka ji kana ƙaunar su, to alama ce ta imani. Haka dukkan magabata suka faɗi. Saboda haka to a nan kaga sai Allah ya ce yubashshiruhum rabbuhum. A jiya mun faɗi wata aka ce a yi masu bishara zuwa kafirai da azaba da za su gamu da ita, amma nan sai aka ce ubangijinsu ne ke masu bishara bi rahmatin minhu, da rahama ta musamman daga gare shi. Kaga an muƙabalanci wancan na ɗaya kenan ko? Waridwanin, da yarda ta musamman. To Allah ya ce yarda da kai, sai me kuma? Shikenan, Allah ya yarda da kai. Wai yanzu a duniya ba shi ba ne ake ta dan nema, kaji an ce ai ya je ya dan samu abin wurin shugaban kasa, ya samu wurin wani babba, ya sa shikenan wata yadda ya samu. Ya kaji an ce yana fantama yanzu. Wannan faɗan wani abu ne fa zai wuce, zai ƙare, amma yardar Ubangiji ita ce tafi komai. Allah ka yarda da mu. Wa jannatin, abu na uku, sannan za a ba su jannat, gidaje na aljanna, ba ɗaya ba. Janna jam'i ne na janna. Sai aka ce lahum fiha na'imun muqim, suna da ni'ima mai ɗorewa a ciki, ba mai yankewa ba. Sannan aka ƙara ƙarfafa wacce magana, aka ce khalidina fiha abadan, su masu dawama ne. Duk ni'imar da mai ni'ima yake ciki, tsoro yake kata gushi. Ni'imar ƙuruciya, kada tsufa ya zo. Ni'imar lafiya, kada rashin lafiya. Ni'imar kuɗi, kada su ƙare. Ni'imar mulki, kai ya kuce. To banda ni'imar aljanna, khalidina fiha abadan, su masu dawama ne a ciki har abada. Sai aka ce inna Allaha indahu ajrun azim, lalle Allah a wurin salada mai girma yake, domin shi zai ba da waɗancan, zai ba da aljanna, zai yarda da bayansa, sannan kuma zai masa rahama. Allah ka mana rahama, Allah ka samu cikin aljannarka, Allah ka yarda da mu. A nuna man lokaci, ina jin nan zan tsaya. Abin da muka karanta daidai da ku, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta man. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wannan al'umma ta mu, Allah ka shirya mana da ita. Allah ka ɗora mu kan gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Shugabanninmu, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka tallafa musu. Yanayin da muke ciki na ƙasa, masu neman mu da shari, Allah ka san su cikin gida da waje, Allah ka mana maganin su. In masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka mana maganin su. Ba su fi ƙarfinka ba, bayinka ne, mu ma bayinka ne. Kai ka umarce mu bauta maka. Duk abin da ake mana, ana yi mana ne saboda bautan nan da muke maka. Allah ka ba mu kariyarka, Allah ka kare mu daga sharri masu shari, Allah ka kare wannan ƙasa tamu daga fitina masu fitina. Wannan ibada da muke, Allah ka karɓa mana. Wannan azumi, Allah ka sa ya zan sababin shigan mu aljanna. Allah ka yassare mana shi. Yanayin damina da take nunawa, Allah ka ba mu damina mai albarka. Marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya, na ciki na gida da na asibiti duka, Allah ka ba su lafiya. Masu neman addu'a duka, Allah ka san bukatunmu, Allah ka biya mana. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari kuma Allah Ubangiji ka canza su zuwa ga alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.